إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبارك يا مسلمي باين الله، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da yammaci na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka, masallaci na Dutsen Tanshi, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafin Aqidatu Tauhid, wallafan babban malami a Sheikhul Allama Mufti Am Sheikh Salih bin Fauzan al-Fauzan, wanda ina jin wannan shine darasi na nawa, na 30? Eh, na'am, wannan shine darasi na 30. A satin da ya gabata mun shiga babin da ke bayani akan albabu salis ko fi bayani shirki wal inhiraf fil hayati al bashariyya. Ina ga muna ma babi na farko ne a abun nan din alfaslul awwal ko shafi na 78 a bugun irin bugun da yake hannuna kenan. Ina jin za mu tashi maganan wantashar shirku ne? Okay, yuridu rahimahullah annabi isatan nabi sallallahu alaihi wasallam sababuha. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Insha Allah ta'ala za mu daura karatun daga inda muka tsaya. Malam yake cewa yuridu rahimahullah, yana nufi Allah ya masa rahama, yana nufin hadisin da ya kafa dalili da shi da kuma maganar Ibn al-Qayyim da yake sama. Ce yana nufi rahimahullah, Allah ya masa rahama, annabi isatan nabiyyin, lallai dalilin turo annabawa, sababuha, sababin da yasa aka turo annabawan nan shine ikhtilafun nas amma kanu alaihi min ad-din sahih, shine saɓani da rarrabuwa da mai da addini ƙungiya ƙungiya. Wannan yana cikin dalilin da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya turo wato ainihin annabawan nan, domin aikin annabawan shine su mai da mutane kan addini wanda yake mai kyau. Yani kenan lokacin da kaga mutane sun rarraba, sun koma wannan da nashi, wannan da nashi, to ba kan addinin gaskiya suke ba, ba kan ingantaccen addini suke ba. Shi yasa duk taron da ake yi, wa'anda ake yin su a ƙasa da jaha da ba kowane iri, zaka ji ana kai kawo ne ana so a haɗa kan musulmi. A wannan kuskure ne. Ya kamata duk taron da za ku yi ne ku yi taro akan me ya jawo rabuwan kan musulmi. Amma asalin musulmi, inna hadhihi ummatukum, to kun sake hanyar da zai mai da ku ummatun wahida. Ta yaya za ku haɗu? Wancan yana ganin shi ƙungiyarsa ita ce daidai, wannan yana ganin shi ma ƙungiyarsa ita ce daidai, wannan yana ganin in shi ba zai bi ka sallah ba, wancan yana ganin ba zai ci yankanka ba. To kuma ka ce a zo a haɗu, a haɗu a kan me? Kan me za a haɗu? A'a, dubi za ka yi me ya raba kan mutane, ba ya zo a haɗu a kan rashin gaskiyan ba.
Ina fata an gane. Saboda Allah madaukakin sarki ya riga ya mana bayani, innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Saboda haka kenan ashe ya kamata ne duk tattaunawan da ƙasa za ta yi ko kuma tattaunawan da malaman addini da su yi da ƙoƙarin haɗa kan musulmi, ba ƙoƙari za a yi a duba wai za a haɗa kan musulmi, a duba me ya raba kan musulmi. Me ya raba kan musulmi? Sun bar sunna. Me ya raba kan musulmi? Sun riƙe kungiyanci. Me ya raba kan musulmi? Ba su riƙe tauhidi ba. Me ya raba kan musulmi? Sun koma kwaram. Yawa, to su koma kan addinin su na gaskiya, shikenan kai zai haɗu, shikenan kai zai haɗu. Ina ba ta an gane. Saboda haka shi yasa in dai har addinin musulunci ne kuma sunna kake yi, to ko an san ka ko ba a san ka ba, ko kana da membership ko baka da shi, da ka ga in ka ɗauki karantarwar sunna a jihar Bauchi, sai ka tafi ka je ka sa ta a mizanin karantarwar sunna a Europe, za ka ga duk iri ɗaya ne. Ko ba mu san juna ba, ba mu san juna ba, ba wanda ya san wani tsakanin mu da shi, amma za ka ga karatun da bitan duka iri ɗaya ne. Ina fata an gane. Shine wannan shine abin da ake nufi. Saboda haka komawa kan addinin sahih za ku yi, sai ku zauna lafiya. Ina fata an gane. Kama kanat al-arabu ba'da zalika ala dini Ibrahim. Larabawa a da sun kasance akan addinin Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam, hatta jaa Amr ibn Luhai al-Khuzai. Amr ibn Luhai al-Khuzai shine wanda ya zo ya kawo inhiraf masuwa wa Larabawa. Amma da Larabawa sun kasance ne akan addinin wa? Addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Mun karanta wancan satin, fa aqim wajhaka lid-dini fitratallahi allati fatara an-nasa. Allah ya ce summa auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima wama kana minal. A wani wajen yayi bayani ya ce walam yakun minal, ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi. Yawa, to kaga inna aulan nasi bi Ibrahima lallazina tabauhu wa hadha an-nabiyyu. To shine kaga addinin Annabi Ibrahim kenan. Saboda Annabi Ibrahim musulmi ne surfatan, ba surki. Shi yasa Khalid bin Abdullah, Allah ya saka masa da alkhairi, a daular Umawiyya lokacin da ya zo ya danna Ja'ad bin Dirham ya yanka shi, daga cikin abubuwan da ya jawo ya yanka Ja'ad bin Dirham akwai korewa cewa Annabi Ibrahim Allah bai riƙe shi a matsayin khalili ba. Yawa, bayan Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima, sai ya zo ya ce a'a, Allah bai riki Annabi Ibrahim a matsayin khalili ba. Kazalika kuma ya ce duk wani siffa da ka sani na Allah madaukakin sarki yana korewa Allah wannan. Saboda shi yasa a ranar lahiya Khalid Muhammad bin Khalid da ya zo yayi huɗuba, ya ce wa mutane Allah ya saka muku da alkhairi, ya ce a yau kowa ya je ya yanka abin yankansa, Allah ya karɓa mana lahiyanmu. Ya ce amma ni a yau lahiya zan yi da wane? Da Ja'ad bin Dirham. Ya sa aka danne shi aka yanka shi. Shugaban masu tawilin sifa kenan na duniya. Shi ya fara haifar da me? Da bid'an kauce wa jingina wa Allah siffofin da ya siffanta kansa da shi. Shine kakan yan ɗariƙa. Eh, karatun ya fita maka fes inda zaka gane. Shine kakansu. Yawa, kakan yan ɗariƙan Tijjaniya kenan. Yawa, to da aka samu gwamna mai imani wanda ya san addini, ya iya kiran sallah, ya iya tsaida sallah, ya iya komi. Yawa, to sai ya yi lahiya da shi a ranar lahiya. To kaga saboda shi wancan gwamnan ya san Allah, ya san hakkin Allah, ya san hakkin manzon Allah, yana iya tantance iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shine to haka bayanin yake. Saboda haka ya ce kanatil arabu ba'da zalika ala dini Ibrahim. Larabawa sun kasance akan addinin Annabi Ibrahim ne alaihi salam, hatta jaa Amr ibn Luhayy al-Khuzai, har sai da Amr ibn Luhayy al-Khuzai ya bayyana da irin barnansa. Waye Amr ibn Luhayy al-Khuzai? Malaman tarihi irin su Imam Zahabi da irin su Ibn Kasir a cikin su an-Nihaya, al-Bidaya wa Nihaya nashi da Siyar A'lam an-Nubala sun yi ishara akan tarihi kaɗan daga cikin tarihin Amr ibn Luhai da irin tsinuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa. Wani Amr ibn Luhai din al-Khuzai Larabawa sun kasance cikin aminci da kwanciyar hankali, ba shirka, ba saɓon Allah, ba bautan gumaka, kamar yadda da Bauchi muke zaune lafiya, ba shirka, ba hubbare, babu komi. Sai a bana jarabawan ya zo mana shine. To irin haka da haka su ma Larabawa, haka Makka take da. To ana haka, Amr ibn Luhai al-Khuzai hina qadima bilad sham, sai ya tafi zuwa ƙasar Sham. Fara'ahum ya'buduna al-asnam wal awthan, sai ya samu suna bautan gumakan da aka gina da wanda aka sassaƙa, min dunillahi, sabanin Allah. Fastahsana zalika wa dhannahu haqqan, sai hakan ya burge shi, sai yake zaton wannan gaskiya ne. Ya haɗu da masu juyayyen ƙwaƙwalwa, suka juya masa tunani shi ma. Wa kanat Sham anadhak mahallu rusul wal kutub as-samawiyya. Ya kasance Sham, Syria a wancan lokacin, waje ne wanda yake matattara ne na annabawa da kuma littattafai na annabawan da suka gabata. Wanda gari ne na ilimi, wanda har yanzu Syria ƙasa ce ta ilimi. Yana zuwa, faqala lahum, sai ya ce musu: ma hadhihi al-asnam? Yace me wayannan gumakan kuma su me amfanin su? Allati arakum ta'buduna, wanda na ga kuna bautan su. Su a Makka, ya ce su a Makka ba su da wani abin da suke bauta. Qalu lahu, suka ce masa: hadhihi asnamun na'buduha fanastamtiruha fatumtiruna. Suka ce wannan wasu irin gumaka ne waɗanda muke bautan su, in muka nemi ba da ruwa, muna neman ruwa, sai mu je mu tsuguna a gaban su, sai mu roƙe su akan a saukar mana da ruwa, sai su saukar da ruwa. Wa nastansiruha fatansuruna, mukan nemi su taimake mu, sai su taimake mu. Faqala lahum, sai ya ce musu: ala tutini minha sanaman? Shin ba za ku bani nima wani gunki ba? Fa asiru bihi ila ardil arab, ya ce in tafi da shi zuwa ƙasashen Larabawa, fa ya'budunahu, su je su dinga bautan wannan gunkin kamar yadda kuma kuke bautansa. Kaji illan sharri ko? Shi yasa duk inda kake a rayuwa, kar ka zamo mai haddasa sharri a cikin anguwa. Alhaji, a anguwanku kar ka kuskura ya zama kai ne mutum na farko wanda a bikinka ka fara saka DJ kake tara mutane. Kar ka kuskura a matasan anguwanku ya zama kai ka fara buɗe buɗan kai da dina. Kar ki kuskura a anguwanku ya zama ke kika fara chocolate night, ke kike kissing day, kike sisters and brothers. Kin dasa sharri. Man dalla ala sharri ka fa'ilihi ne. Duk wanda ya dasa wani sharri da ya daura mutane a kansa a cikin anguwa, ko ka mutu haka abin zai bi ka. To haka alkhairi in ka dasa shi a cikin al'umma. Yanzu Sautin Tauhidi da take yawo a jihar Bauchi da Afirka, duk wanda ya je ya shiga ƙarƙashin wannan inuwan, to ladan na kai ma malam insha Allah ta'ala. Ina fata an gane. Haka abin yake, ko yana majalisin ko baya majalisin, amma man dalla alal khairi kafa'ilihi, haka al'amarin yake. Ina fata an gane. To haka aikin sunna wanda su Malam Mahmud Gumi suka karantar, aikin sunna da su Sheikh Sama'ila Idris suka gabatar, duk irin waɗannan abubuwa yana tafiya mizanin su. Shari'ata wanda ya tafi a cikin su, wa ma baddalu, yawwa, wanda bai canja ba. To saboda haka me ya faru? Wannan shine sharrin da shi wato ainihin Amr bin Luhai al-Khuzai ya kawo. Me zai faru? Fatuhu sanaman, sai suka bashi wannan gunki, yuqalu lahu Hubal, sai aka bashi Hubalu. Fa qadima bihi Makka, ta ya tsawo zuwa Makka da wannan Hubalu. Fa nasabaha wa amara an-nas bi ibadatiha wa ta'zimiha. Yayi umurni wa mutane, ya kafa wannan gunki, yayi umurni wa mutane su dinga bautan wannan gunkin. Summa lam yalbis ahlu Hijaz, ba a gushe ba mutanen Hijaz, an tabi'u ahla Makka, sai labari ya kai musu mutanen Makka ba sun samu wani gunki suna bautansa. Saboda haka su ma suka nemi mutanen Makka a ina suka samu wannan gunkin domin su fara bautansa. Suka ce Amr bin Luhai ne al-Khuzai, li'annahum wulatul bait wa ahlul haram, domin su ne suke lura da ɗakin Allah, dan tun a jahiliya suna lura da ɗakin Allah. Ina ba ta an gane, suna dawafi, amma dawafin da ya dace da shirka, ba wanda ya dace da musulunci ba. Hatta intashar al-asnam, haka aka wayi gari har gumaka suka yadu bai da qaba'ilil arab, a tsakanin Larabawa. Wa qad dhukira, haqiqa malamai sun faɗi, annahu kana lahu wato ainihin min aljinni, haqiqa shi Amr bin Luhai ya kasance yana gudanar da al'amura, yana mu'amala da aljanu. Aljanu suke bashi umarni akan wasu al'amura. Shi yasa kaga ai akwai wani babban kalifan Tijjaniya da ta fashe da shi a satin nan, yanzu haka yana daure. An kawo kuɗi yayi tsubbu yadda suke faɗa, ta zo ta tashi masa, an naɗe shi. Wato 'yan ɗariƙa da kake kallon su ba su da kunya malam, ba su da kunya ko na minti ɗaya, ko ba sa jin tsoron Allah.
Yau inda wani malamin sunna ne aka zarge shi da wasu ko 500,000, da social media kamar za ta kama wuta. Amma ina three idiot banzaye uku na Baucin nan suke? Shiru kake ji, ba wanda ya magana a cikinsu. Sai suna cewa a sake musu malamin su, a sake muku azzalumi. Shine dama ka san kakansu Shehu Tijjani dan 419 ne. Shine to kaga gadon ta zo head to head kenan. Allah ya sa mu dace. So saboda haka yana mu'amala da jinnu, al'amura da aljanu ba shi halatta, ko a matsayinka na malami, ko malamin sunna ne kai, ko kana Allah ya jarabce ka da jinya, aka ce maka wane na bada magani amma na amfani da aljanu, ba ya halatta ka karɓi magani a wajensa. Wane na wance tana bada magani amma tana amfani da aljanu, ba ya halatta ka karɓi magani a wajenta. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uzuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum. Saboda haka ba shi halatta mu'amala da duk wani lamari da jinnu. Tsakaninka da jinnu kawai in an samu yana jikin mutum, a karanta masa Qur'ani a kore shi kawai ya tafi, amma ba wani yarjejeniya na cewa zai taimake ka, zai wane ne, duk wannan ƙarya ne. Allah ya kyauta. Saboda haka fa akhbarahu, sai ya bashi labari anna asnama qaumi Nuh, ya ce sai wannan aljanin ya bashi labari, ya ba mawa wa Amr ibn Luhai, ya bashi labari akan cewa lallai fa akwai gumakan da mutanen Annabi Nuhu suka bauta masa. Wa'annan wa qalu la tazarunna alihatakum ɗin nan, wala tazarunna waddan wala suwa'a wala yagusa wa ya'uqa wa qad adallu kathira wala tazidi zalimina illa. To haka wannan wa'annan gumakan, malam ya gusa da malam ya uka da malam nasara, duk malamai ne. Aka wayi gari sanadin haka aka samo hoton su, aka zo aka makala ko aka koma bautan wani Allah. Shi yasa hoto haramun ne, hoto haramun ne, quite alright, ba wani kwana, hoto haramun ne, saboda sanadin hoto aka fara bautan wani Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai a zamanin sa akwai hoto, bai taba yin umarni mu wani ya ɗauki hoto ba. Ina fata an gane, ko manzo Allah bai taba ɗaukan hoto ba. An ji wannan? Wannan kenan. To saboda haka sai masa ishara, ya je ya ciro malam gunkin wadda ɗin nan da suwa'a da ya gusa da ya uka da nasara, madfuna bi Jidda, a lokacin suna rufe a Jidda. Fa ataha fastasaraha, yazo Jidda, yazo ya tona wa'annan gumakan, ya tafi da su Makka. Kaga ya zo da sharri fa, wannan ba fa ƙarami ba. Falamma ja alhajj, lokacin da lokacin aikin haji ya zo, dafa'aha ila alqaba'il, sai ya ɗauki wa'annan gumakan ya raba wa kabilu. Fa zahabat biha ila awtaniha, suka tafi da su zuwa garuruwansu. Fa amma wudda, amma gunkin wudda, malam wudda, fa kanat li Kilab, sai aka ba wa kabilan Kalb, Bani Kalb, bi Jarash bi Dauma wa Jandal, a garin Jarash da kuma Dauma da Jandal, min ardi Sham, a can yankin Sham da kuma yankin Iraq. Wa amma Suwa'a, amma gunkin Suwa'a, fa kana li Huzail, sai aka ba wa kabilan Huzail, wa'anda su ne Ibnu Mudrika, bi makan yuqalu lahu Ruhaq min ardi Hijaz. Sune wa'anda suke gudanar da wannan gunki mai suna wato ainihin Suwa'a. Sannan kuma a jiha na yankin sahil na Makka, bi qurbi Makka, kusa da Makka, duk wa'annan suna amfani ne da wannan gunki na wato ainihin Suwa'a. Amma ya gusa fakanat li Bani Gutaif, sai aka ba wa Bani Gutaif min Bani Murad, aka ba su wannan gunkin. Duka aikin wane ne? Tamfadadde tsinannewa Amr ibn Luhai. Shi yasa manzon Allah sai da ya tsine masa albarka. Sai yasa ka aikata aikin alkhairi, in kai aikin tsinuwa ka saka malaman sunna a gaba, Allah madaukakin sarki ya zo ya jarabce ka. Eh? Wallahi tallahi ba za mu ce Allah madaukakin sarki abin da ya maka jarrabawa ba ne mai kyau, za mu bi ka da tsinuwa bayan wannan. Yawa, sai wa bi isar rifyul marfud ta bi ka, summa yutbi'uhum la'ana, haka za ta bi ka. Allah ya kyauta. An gane wannan? Saboda haka haka ya rarraba su. A garin Saba aka ba wa Bani Gutaif. Ya uka fakanan li Hamdan, sai aka ba wa kabilan Hamdan fi qaryati Khaywan, a ƙauyen Khaywan, min ardi Yaman, a yankin Yaman kenan. Kaga yanda ya kakkasa sharrin. Wa Khaywan, da kuma Khaywan, su ma suna cikin batun Hamdan, min Hamdan. Wa amma Nasra, amma gunkin Nasra, fakanat li Himyar li ali Zik al-Kalla Fi ardi Himyar, sai aka yi bayarwa mutanen garin Himyar. Wa hakaza intasharatil asnam fi jaziratil Arab. A haka ne Amr ibn Luhai ya zo da sharri, ya raba wa'annan gumaka a tsakanin wa? A tsakanin Larabawa. Aka wayi gari tu'badul asnam min dunillah, aka koma bautan gumaka sabanin wa? Sabanin Allah madaukakin sarki jalla wa ala. Hatta ja al-islam, ana haka sai Allah madaukakin sarki ya turo musulunci. Wa bu'isal hadi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, aka turo manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, nuran, ya zo da shiriya da haske lil alamin, ga mutanen duniya baki ɗaya. Fa qama bi tathhir baitil haram min al asnam. Abinda manzo Allah shine sai ya zo ya tsarkake wato ainihin cikin Makka da cikin Kaaba daga wayannan munanan gumaka. Wa bi'isa saraya li hadmil buyut, ya tura wayannan wasu tawaga na mayaka, ya tura su zuwa ga su tafi zo domin rusa wayannan gumaka. Fa ba'asa Khalid bin Walid, ya tura Khalid bin Walid allati wato ainihin li hadimi sanami Uzza, shine wanda ya je ya rusa gunkin Uzza. Wa huwa tagutul a'zam lada Quraish bi mantiqati Nakhla, ita ce gunki mafi girma wacce Quraishawa suke bautanta a garin wato ainihin Nakhla. Sannan wa ba'asa Sa'ad bin Zaid, ya tura Sa'ad bin Zaid li hadimi sanami Manata, shine wanda ya je ya rusa gunkin Manata allati kanat ala sahil al-bahr al-ahmar, wacce take can jikin wato ainihin al-bahr al-ahmar. Wa ba'asa Amr ibn As ila sanami Suwa'a, saboda haka sai ya tura wato ainihin Amr ibn al-As ya tafi ya je rusa gunkin Suwa'a allati ta'buduhu qabilatu Huzail, wanda kabilan Huzail suke bautansa. Fa hudimat jami'a, dukkaninsu aka rusa su, aka girbe su. Shi yasa muke addu'a Allah ya kawo gwamna mai tauhidi a jihar Bauchi, wanda zai sa a ciro wannan tsohon a mai da shi makabatan musulmi. Yawa, in kai haka ka dace da sunna, in kai haka ka dace da sunna. Sai Allah ya tsarkake jihar Bauchi daga bautan me? Daga bautan hubbare. Shine wa qad bayyana an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, haqiqa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya bayyana masiru Amr ibn Luhai wa su'i aqibatihi, ya bayyana makomar Amr ibn Luhai da kuma inda zai samu kansa a ciki, ta hanyar da manzo Allah sallallahu alaihi, hadisin Abu Hurairah da ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ra'aitu Amr ibn Luhai al-Khuzai yajru am'a'ahu fi an-nar. Yace na ga Amr ibn Huzai, Allah ya nitsa shi a wuta yana gasuwa, ga kuma hanjinsa yana jan hanjin cikinsa cikin wutan jahannama. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka malam, ka dasa alkhairi, ka aikata alkhairi, ka zamo mai yada alkhairi a cikin anguwanku, ka zamo mai yada alkhairi a cikin jahanku, ka bar abin da zaka bar baya mai kyau, ka bar abin da zaka bar baya ta gari, ka bar abin da zaka bar baya mai albarka, ka bar abin da zaka bar baya jaruma ba lusara ba. Ina ba ta an gane wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A taƙaice wannan shine abin da malamai suka kawo. Ibn Kasir rahimahullah a cikin tafsirin sa na tafsirin Qur'an al-Azim ƙarƙashin suratul An'am yana faɗa, ya ce wannan ayan fa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban liyudilla an-nas bighairi ilmin inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, ya ce anna awwala man dakhala fi hadhihi al-aya Amr ibn Luhay al-Khuzai. Yace mutum na farko da zai fara shiga wannan ayan shine waye? Amr ibn Luhay al-Khuzai. Yace saboda yana cikin tsinannun da Allah ya tsine musu albarka saboda sharrin da ya kawo cikin Makka. Ina fata an gane. Saboda haka ka aikata alkhairi, ka bar abin da zaka bar baya mai alkhairi. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Wannan shine Amr ibn Luhay al-Khuzai. Fa gayyara dina Ibrahim, mu koma cikin littafin kenan. Yace fa gayyara dina Ibrahim, sai ya zo ya juya addinin Annabi Ibrahim. Wa jalaba al-asnama ila ardi al-arab, ya ɗauko gumaka kamar da muka ba da labari zuwa ina? Zuwa ƙasashen Larabawa. Wa ila ardil Hijaz, da kuma Hijaz bi sifatin khassa, a keɓance. Fa'ubidat min dunillah, aka koma ana bautan su sabanin Allah. Wantashara shirku fi hadhihi albilad almuqaddasa, sai gashi shirka ya yadu a cikin wannan garuruwa wanda suke tsaftatacce, gari wanda yake tsarkakakke, wa ma jawaraha, da kuma abin da yake maƙwabtaka da ita. Duk sanadin wa? Sharrin Amr ibn Luhai al-Khuzai. Ila an ba'asa Allahu nabiyahu Muhammad khataman nabiyyin sallallahu alaihi wa sallam, har zuwa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah ya turo shi da annabci a matsayin shi na ƙarshen annabawa, daga kansa ba annabi.
Fada'a an-nasa ila tauhid, saboda haka manzon Allah sai ya kira mutane zuwa ga kaɗaitakan Allah shi ɗaya. Wa ittiba'i millati.
Sharkaf, kana ruwa, ina littafinka?
Ɗalibin ilimi da littafi aka san shi. Kar ka zamo ɗan amin, kar ka zamo ɗan na'am. Yawwa, shi ne kullum. Yawwa, sai dai ka zauna a gaba kawai ana magana ka ce na'am. Yawwa, to kai a na'am za ka kare, baka addu'an Allah ya sa ka iya budewa ka karanta. Ga abin da manzo Allah yake faɗa: talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan. A wannan zamanin baka da uzuri in baka nemi ilimi ba, baka da uzuri ko kaɗan. Kana zaune da safe, kafin ka fita kasuwanka, da ka fita ƙarfe 8, ware lokaci minti 30 ko minti 40 ka sayo littafin, tafi kasuwa ka je ka nemi littafin ka saya. In Ahalari ne saya, in Akiratu Tauhid ne saya, yawa Sharhu Sunna ne saya. Ka shiga YouTube ka bincika malamin da yake karantarwa, ga malaman addinin Musulunci ratata. Ka saka littafin ka, kana zaune akan gadonka, ka sa earpiece ɗinka kana bi, a littafi ake bin karatu, ba kana jin wa'azin kana haka da kayi ba. Minti nawa naka manta wannan? A'a, ɗauki littafin ka, datan ka ya zamo na ɗaukan ilimi ne kullum. Sai ka tara ilimi mai yawa kana zaune a ƙofar gida, kuma kana zuwa ƙofar karatu a kan gadonka. To amma yau wannan ni'ima ne, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kuna tsammanin Allah zai mana wannan ni'iman kuma ya bar mu a haka ne? Wallahi summa la tus'aluna yawma izin anin na'im. Ka shafa kanka ruwan sanyi, ba na'am na'am ba. Yawa, ka nemi littafi, nemi littafin karatu. Ba Ba a zama ɗalibin ilimi ba littafi. Eh, shine Allah ya sa mu dace. So saboda haka duk wani ilimi, duk wani hujja da ka sani, Allah ya tsayar maka da shi. Ila an fashal jahal, ka gane jahilci shi ya batar da mutanen baya. Fil qurunil mutaakhira, a ƙarni wannan wanda ya zo baya baya, wa dakhala ad-dakhilu min ad-diyanat al-ukhra, sai aka samu bakin abubuwa suka dinga shiga cikin me? Cikin addinin mu. Daga addinai na daban aka ranto wannan abubuwa aka dinga sawa. Sai ka zo ka faɗi abu na addinin Musulunci, mutum sai ga wannan abin shine bako a wajensa, shine bako a wajensa. Mutane su ɗaɗɗebo abubuwan da ba su da alaƙa da addini sashi a cikin addini. To me yake ja wannan? Jahilci. Fa'ada shirku, wannan sai ya sa sai mutane suka dawo da shirka. Kaga mutum wai ya je ziyara masallacin Annabi, yana shiga masallacin kawai sai su ba aka yi shi rangan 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 rangan, sai ka jana cewa wai ai ta zama ne, son Annabi ne. Ƙarya yake yi, fasiki kuma ke munafiki ya tashi. Yawa, a cikin soyayyen Annabi babu kaga masallacin sa kaso ba, ƙarya kake yi. Duk soyayyen da kake wa Annabi baka kai Abubakar ba, duk soyayyen da kake wa Annabi baka kai wa na Umar ba, duk soyayyen da kake baka kai Sa'id ibn Jubair
Baka kai Sa'id
Musayyib ba. Ba su ga Annabi ba, amma suna son shi, kuma sun shiga masallacin ba abin da ya same su. Zindiki, kuma ke shi ya tashi. Yawa, ƙarya ce kawai da kowan nai. Ina fata an gane. Saboda haka ba jazaba ba ne ka ji mutum wai ana magana yana sauraron tarihin Annabi ne. Kai, wato malam, yan ɗariƙa sun cuci mutane a ƙasar nan malam. Zama za a yi wai ana tarihin Annabi, an sa kiɗa a farfajiyan waje. A zahar ta yi ba za su yi sallah ba, la'asar ta yi ba za a yi sallah ba. Sai yanzu yana ce maka mene? Sai yanzu yana ce maka wai sun tsaya suna sauraron tarihin Annabi ne. Da sauraron tarihin Annabi da mene? Da umarnin sallah da Allah ya faɗa wa Annabi a sa ka kai, wane ne kan gaba? Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya min bi du'ati dalala. Sakamakon wa? Sakamakon masu da'awa batattu, masu batarwa. Wa bi sababi, wato ainihin wa bi sababi bina'i ala al-qubur, da kuma sababin yin gine-gine akan kaburbura. Samun kaburbura a cikin gari masifa ne, bala'i ne, fitina ne. Yasa Allah ka nisanta Bauchi State da bautan kabari. Allah ka keɓo bayi. Yace mutamassilan fi ta'zimil awliya'i was salihin, wanda suna yin hakan ne wai domin girmama wa'annan waliyan da salihan bayi. Waddi'a'il mahabbati lahum, da kuma iddi'a'i, ƙaryar nuna soyayya a gare su. Hatta buniyatil adriha, har aka gina hubbare hubbare irin yadda aka gina
Wani tsoho bayan ya mutu da diwani a bakinsa.
Burihim akan kaburburansu. Wattukhidat awthanan, sai aka riki wa'annan a matsayin gumaka. Tu'badu min dunillahi, ana bautar su sabanin Allah. Bi anwa'il qurbat, ana kai nau'uka irin na kusanci. Min du'a'in, sai mutum ya je wajen ya ce zai yi addu'a. Wastighasatin, sai ya je ya ce zai nemi agaji. Saboda su suna neman agaji ne ba dan wada ba, ba dan Allah ba. Lokacin da ka ji ɗan ɗariƙa ya bayyana ya ce maka ana neman taimakon manzon Allah idan an shiga fitina, ba manzon Allah yake nufi ba, wa yake nufi? Shehunsa, shehunsa, shehunsa. Shi yasa na tausaya ma wani, na sake tausaya masa da halin da yake ciki. An yi amfani da shi a baya, an cutar da mu, an cutar da malaminmu, an cutar da da'awar malaminmu. Shi kuma yanzu ranar ɗauka. Wato akwai wani kuskure wanda baka gane ba, nasiha zuwa gare ka da jan kunne. Akwai kuskure Mai girman gaske wanda tsokanan Allah ne wanda gwamnatin jihar Bauchi ta yi, sai ta koma ta gyara idan tana neman zaman lafiya. In ba haka ba, to babu ranan fabarin wannan fitina da kuke cikinsa. Kuskure na farko, tsokanan Allah akan matsalan Tafawa Balewa. Tafawa Balewa, tarihi ya bayyanar Tafawa Balewa gari ne na Fulani, gari ne na Musulmi. Aka kasa ta zuwa ga kusan yanki uku: Lere ko Gumzak da mene da Buda da Bununu. Aka kekketa ta. A cikin Tafawa Balewa, masallatayya a yau sun zamo wajen shan giya, sun koma bola, gidajen mutane sun koma kufayi. Amma a jihar Bauchi aka kasa samun malamai su tashi su yi group domin su haɗa kansu, wannan matsalan sai sun yi maganinta. Amma suna iya haɗa group domin sharri akan kawo ƙarshen wani malami. Wannan ƙaramin aiki ne a wajensu. A jihar Bauchi ake wannan abu. Wallahi gwamnatin jihar Bauchi ta tsokani Allah. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Sannan Allah madaukakin sarki a Suratul Baqara ya faɗa: wa man azlam mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Abinda gwamnatin jihar Bauchi ta yi, sa'a fi kharabiha ne akan masallatai da suke cikin Tafawa Balewa. Wallahi kuskure ne wannan, wanda idan wannan gwamnatin tana so ta zauna lafiya, ta koma ta gyara wannan kuskuren. Allah ba sa'an ku ba ne ba. Allah ba sa'an mutum ba ne ba. Allah shine wanda yake sama da duk wani mai mulki, yana gaba da kowa. Wannan kuskure na farko ne wanda jarraba wanda kuka shiga a kwanakin nan yana da alaka da wannan. Ku koma ku je ku gyara kuskuren ku. In ba haka ba, jarrabawa daga sama, daga ƙasa, daga gefe, yanzu aka fara ganin sa. Kuskure na biyu da ganganci na biyu shine amfani da 'yan ɗariƙa suka yi da wannan gwamnatin a baya ta suka cutar da da'awar tauhidi a jihar Bauchi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ita ce da'awar da 'yan ɗariƙa a jihar Bauchi suka haɗa kai da ruɓaɓɓun 'yan Shi'a da ruɓaɓɓun 'yan ƙungiya, suka haɗa kai aka yi sharri wa malam. Ita wannan gwamnati ta duba alaƙar ta da shi a wancan, saboda hisabi da ake mata da matsala ta siyasa, aka siyasantar da al'amarin Annabi, aka cutar da mu. Aka so aka manna wa malam ruwa a jallo. Malam ya bugo waya, a nan muke waya, ya yi dariya. Shi baransa bai ɓaci ba, shi an sa masa ruwa a jallo, wanted, ransa bai ɓaci ba. Wani an sa masa terrorism, an sa masa ɗan ta'adda, amma yana kumfan baki. An cutar da mu, an cutar da mu. Gargaɗi a nan, gargaɗi a nan, malam ya zauna ya gaya maka: kalla, kalla, kalla. Kana tsammanin Allah zai bari ne? Wallahi, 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 wannan kuskuren da ka yi, wallahi son kama Allah yake a ƙasa da wata 8 ya fara gwada ma aya. Ya kamata ka sani lallai Allah maɗaukakin sarki, inna rabbaka labil mirsad. Malam ya ɗaga hannu ya yi haka, ya ce: Allah, mun roƙe ka, Malam Wada a nan wajen Ya yi alkunuti, Allah ya masa rahama, ya ce Allah mun roƙe ka, mu ɗalibai da mu da matanmu da 'ya'yanmu mun yi addu'a, Allah mun roƙe ka. Ɗalibai a Asiya sun yi addu'a, sun ce Allah mun roƙe ka. Na Europe sun yi addu'a, wanda suka je aikin haji sun yi addu'a, masu umra sun yi addu'a. Wallahi tallahi ba za ka gama lafiya ba. Wallahi, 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 wallahi a dashe kasa lokacin ɗauka ya yi maka. Saboda haka hanya ɗaya za ta fice da kai shine ka tuba, ka tuba zuwa ga Allah. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Hakkin yan fansho a biya su, a biya hakkin yan fansho, tsofin da suka mutu, masu diabetes, masu hawan jini, wanda suka ɗaga hannu suka ce ya Allah ka jira. Saboda haka wallahi Allah yana nan kuma yana kallon kowa. Saboda haka
Ina alƙalin da ya yi wannan? Ina alƙalin da ya yi shari'a?
Labari ya yake? Ina sifin yake? Tsohon sifin ina yake? Esin da aka yi da shi ina yake? Saboda haka gargaɗi ne, ku kiyayi Allah. Da sabon sifi, da tsohon sifi, da sabon AC, da tsohon AC, ku kiyayi Allah, ku kiyayi malaman sunna, ku kiyayi da'awar sunna. Wallahi Allah na son mu, wallahi Allah na tare da mu. In mun maka addu'a sai ka ɗaiɗaice. Akwai hawan jini, akwai karaya, akwai accident, akwai tashin hankali. Wallahi ba za ka zauna lafiya ba. Saboda haka za mu yi addu'a. Duk wanda ya saka, ya Allah, duk wani gwamnan da ya saka malamin sunna a gaba, Allah ka yi mana maganinsa, Allah ka haɗa shi da EFCC. Ya Allah, duk sifin da ya sa wani malamin sunna a gaba, ya Allah ka yi maganinsa, Allah ka ɗaiɗaita shi, Allah ka haɗa shi da paralyze, Allah ka haɗa shi da masifan duniya. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka haɗa shi da bala'i. Allah maɗaukakin sarki, ka haɗa shi da accident. In ba zai shiryu ba, ya Allah ka yi maganinsa. In zai shiryu, Allah ka shiryar da shi. Ya Allah, duk wani munafikin malami a jihar Bauchi wanda ya sa sunna a gaba da munafurci da rashawa da cin hanci, Allah ka yi maganinsa, Allah ka kaskantar da shi, Allah ka wulakanta shi. In ba zai shiryu ba, in zai shiryu
Da shi. Saboda haka ku yi hankali da da'awar sunna, ku yi hankali da da'awar sunna, ku yi hankali da da'awar sunna. Duk wata gwamnati ta yi hankali da da'awar sunna. Wallahi naman malaman sunna guba ne. Wallahi baka ci ka zauna lafiya, wallahi baka ci ka zauna lafiya, baka ci ka zauna lafiya. Saboda haka abinda kuka ɗauka a dashe ne, abinda kuka ɗauka a dashe ne, kuma lokacin ɗauka ya yi muku.
Lokacin ɗauka ya yi muku. Saboda haka nasiha gare ku shine ya rage naku, ba fa a fafe daura ranar tafiya, in ji Hausawa. Ku koma kuskuren da kuka yi ku gyara, ku koma kuskuren da kuka yi ku gyara shi tun da sauran, wato ainihin kafin rana ya faɗi muku. Wannan dalilin ya saka wani mawaƙi yana cewa iza jara al'amiru wa hajibahu, yace wa qadil arda asrafa fil qada'i, yace fa wailun summa wailun summa wailun li qadir ardi min qadi sama'i. Saboda haka qadi sama'i na kallon ka. EFCC tana nan, EFCC tana nan, kayan prison suna nan. Yawa. Saboda haka wanted, wanted, wanted riga ne, yadda ka sa wani ba wani sai an sa maka. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan shine. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu da makircin makirai. Allah ya mana maganin mutanen banza. Saboda haka malam ya ce wastighasatin, ba a neman agajin kowa sai Allah. Saboda haka ko kai waye, ba za mu nemi agajin kowa ba sai a wajen Allah. Kuma ko kai waye, ba ma jin tsoron ka, tsoron Allah kadai muke ji. Saboda haka ya rage naka, duk abin da za ka yi daidai ne, daidai ne akan ka, amma akwai lahira.
Shine wannan, shine. Saboda haka malam yake cewa wa zabahin, da kuma yanka, wa nasrin, da kuma bakace, li maqamihim, a matsaya irin wayannan. Abin nufi, sukan je wajen wayannan miyagun shugabanni, a okay, miyagun waliyai da suka mutu, za su yi yanka a wajen, za su nemi agajin su, za su nemi wato ainihin bakace da su. Wasammu hadha shirk tawassulan bi salihin, suka kira wannan shirkan da sunan tawassuli da bayan Allah na ƙwarai, wa izharan li mahabbatihim, da kuma bayyana musu soyayya, wa laysa ibadatan lahum, amma wannan ba ibada ba ne a gare su, bisa amihim, bisa abin da suke rayawa. Wa nasu anna hadha, suka manta cewa lallai wannan huwa qaulul mushrikin al-awliya awwalin, shine maganan mushrikan farko, haisu ya kulu, da ta hanyar da suke cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Abin da suke faɗa shine su ma ba suna bautan wayannan ba ne a matsayin su ne suka halicce su ba, a'a, wai suna so ne su daɗa kusanta su da Allah. To kaga haka suke rikan Inyasi, haka suke rikan Tijjani. Yasa muke faɗa, muke sake faɗa, ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Abdulkadiri, ba ma neman taimakon manzon Allah in mun shiga fitina. Idan mun shiga fitina, taimakon Allah kadai muke nema. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saboda haka malam ya ce wa ma haza shirk, malam ya ce tattare da wannan shirkan alladhi waqa'a fil bashariyya, wanda ya faru akan yan adam kadiman a baya wa hadisan da kuma yanzu, fal aksariyatu minhum yu'minuna bi tauhid rububiyya. Da yawa daga cikin wayancan kafirai da mushrikai na baya sun yadda da rububiyyan Allah a matsayin sa na wanda yake halitta. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda yaqulunna la. Wa innama yushrikuna fil ibada, iyaka suna yin shirka wa Allah ne akan bautansa shi shi kadai. Kama qala ta'ala, kamar inda Allah ya faɗa, wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa hum mushrikun. Allah ya ce ba za ka same su da yawa suna bautan Allah ba face sai suna masa shirka da wani abu. Walam yajhadu wujudar rabb, ba su yi tarayya akan samuwan Allah ba, illa nasrun yasirun, sai dai tawaga na mutane yan kaɗan, minal bashari, daga cikin mutane, ka fir'auna wal malahidati addahariyin, kaman fir'auna da malahida, waɗanda suka kauce, waɗanda suke ganin ba Allah, waɗanda in ba Allah. Kamar yadda na ga wata fitina da ta kunno kai, wasu yara daga cikin arewa, wai su sun leko su tawagan su, wai suna cewa wai babu shedan. Suna nan su kuma a social media, wai maganar shedan labari ne kawai na khurafat, ƙarya ne kawai. To ai jakadun shedan ne. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim. Cewa babu shedan din ma yana gwada kai ma shedan ne. Haka ne. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya faɗa shedan akwai shi sosai. Allah madaukakin sarki shi ya kore shi. Yawa, Allah madaukakin sarki ya faɗa akan cewa qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. Yawa, ga ayar da take cikin Suratul Kahfi da Allah madaukakin sarki yake faɗa, a الشيطان ne kana min al-insi ko fa fasaqa an amri rabbih, kana min al-jinni fa fasaqa an amri rabbih. Saboda haka shedan akwai shedan. Aqida cewa babu shedan ko maganan shedan ƙarya ne, aqidan kafirci ne, dan ƙarya ta Alqur'ani ne. Saboda haka ya kamata matasa a yi hankali. Saboda haka malam yake fara ya ce wa shiyu'iyyin, da kuma masu aqidan shiyu'iyya fi hasa zaman, a wannan zamani din, yan aqidan shiyu'iyya, yan aqidan gurguzanci, wanda su suke ganin komai a daidaita shi, ba wani magana a ce za a yi hukunci ma wane, a yanke wannunsa, ko a yi wane ne, ko a gwama tsakanin addinin musulunci da wani addini na daban. Wa juhuduhum min babil mukabara, malam ya ce wato ainihin jayayyan da suke a babin girman kai ne. Wa illa, idan ba ka ba, fahum mutarruna ila al-iqrar, su din takurarru ne, matsatsu ne akan tabbatar da abin da mene, abin da suke kansa, fi batinihim, a cikin su. Asali Allah madaukakin sarki ya saka ne dole kai imani da Allah madaukakin sarki a cikin cikin ka, shi yayi ka. Don ga an fito suna magana kan Allah ba shi ya halice su ba, ƙarya suke yi. Wannan kenan. Wa qararati nufusihim, da kuma tsarin da suka ɗauka wa kansu.
Kama qala ta'ala, kamar da Allah ya faɗa, wajahadu biha, sun yi jayayya ne da ita, wastaiqanata anfusuhum, amma kuma mene? Wato ainihin zuciyarsu ta tabbatar, zulman, bisa zalunci, wa uluwan, da kuma girman kai. Sai Allah ya ce wa uquluhum ta'rifu anna kulla makhluqin la budda lahu min khaliqin. Asalin kwakwalwansu da hankalinsu yana tabbatar da cewa kowane abun halitta wato ainihin yana da mahalicci. Abin nufi, Allah madaukakin sarki shi ya halicce mu, ya halicci kuma wato ainihin sauran abubuwa. Wa kullu mawjudin la budda lahu min mujidin. Dukkanin wani abin da ka gan shi sananne ne, sananne ne a nan, to akwai abin da ya samar da shi. Wa anna nizama hadha al-kawn al-mundabit ad-daqiq la budda lahu min mudabbir. Tsarin wannan duniyar da muke ciki, Allah ya kawo dare ya maye ta da mene? Da rana. To dole ne akwai wanda yake juya wannan abun. Hakimin, mai hikima, qadirin, mai iko, alimin, kuma mai ilimi. Allah madaukakin sarki kenan. Man ankarahu fa huwa imma faqidun li aqlihi. Duk wanda ya inkari akan wannan, to zaka samu ko dai ya rasa hankalinsa, ya zama mahaukaci kenan, aw mukabirun, ko kuma mai tsananin girman kai ne. Kada algha aqlahu, haqiqa hankalinsa ya jefar da hankalinsa, wa safiha nafsahu, kuma ya wautar da kansa. Wa hadha la ibrata bihi, wannan ba a dubi da shi. Saboda haka ana dubi ne da wane? Da wanda ya tsayu akan addini kuma ya tsaya da kafofinsa. Malam sai ya ce alfaslu sani, fasali na biyu, zai yi magana ne akan ashirku, shirka, ta'arifuhu, definition na shirka, wa anwa'uhu, da kuma nau'ukan shirka. Sai ce ta'arifuhu, me ake nufi da shirka? Ashirku huwa ja'alu sharikin lillahi ta'ala fi rububiyyatihi wa ilahiyyatihi. Shirka shine sanya wa Allah abokin tarayya ko kininta, lillahi ta'ala, ga Allah maɗaukaki, fi rububiyyatihi, a cikin rububiyarsa, wa ilahiyatihi, da kuma cikin halittarsa. Wannan shine shirka. Saboda lokacin da kace ana neman taimakon Allah kuma ana neman taimakon manzon Allah a inda Allah kadai ake kira, to kai mushriki ne. Ina fata an gane. Lokacin da ka zo a maganganu ka kake ce kayan Allah na annabi ne, wannan kalma ce ta shirka. Kayan Allah ba na annabi ba ne, kayan Allah na Allah ne. Saboda Allah walam yakul lahu kufuwan, Allah ba a daidaita shi, baya kafada da kafada da wani. An gane wannan? So saboda haka dole mutum ya kiyaye wannan ka
Wato ainihin wannan ana ji. Saboda haka malam ya ce wal ghalibu, abin da yake mafi rinjaye shine an fi samun
yin shirka wa Allah akan wato ainihin a tauhidul uluhiyya, bi an yad'u ma Allah ghayrahu, ya kasance mutum zai kira Allah tare da wani, aw yasrifa lahu shay'an min anwa'il ibada, ko ya juya wani abu na nau'in ibada ya yi ma wani Allah, kasabhi, kaman yanka. Saboda yanzu idan kai ne kake da wata buƙata, kana so Allah ya faɗaɗa ma kasuwancinka, sai ka je ka sayi rago ka yanka, kana kan daidai. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Shi kuma Allah ba nama yake so ba, lan yanala Allahu luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa. Allah shi takawa da tsoron Allah Allah yake so. Ina fata an gane. To idan ka ɗauru akan wannan, kayi abu mai kyau. An gane? Amma idan yanzu wani ne ya maka umarni ya ce kana son Allah ya faɗaɗa ma kasuwancin ka, sai ce ka je ka nemo bakin rago, sai a zo a yanka. A to ka shiga wani babi na daban. Duk umarnin da zai kasance an ba umarni ne akan ka je ka nemo, to an shiga wani babi na daban. An gane wannan? Wannan kenan. Wan nadri, da ba ka ce alwashi. In za ka yi alwashi, ka yi alwashi dan Allah. An gane? Akan yi man nazara an yuti Allah falyuti'hu, wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi. Duk wanda yayi bakace akan zai bauɗe biyayya wa Allah, ya masa biyayya. Mutum ne yayi bakace ya je neman wata bazaura, sai ta ɓata masa rai, ta yaudare shi, ta karɓi sadakinsa, ta karɓi sadaki kuma ta ci gaba da wanke gara. Ka san jarraba wanda matasa suke fama da shi shine ba sa iya kyautan 5,000 wa tsofinsu, amma suna iya ba da mene? Kyautan 50,000 wa budurwa. Ka yi asara, ka yi asara. Babanka yana buge-buge ya sa mai a mashin, amma budurwanka kana tura mata datan 2,000. An yi asara. Wallahi matasa, ku kama jikinku. Akwai bala'i da yanzu yake fuskantar wannan al'umma shine matasa da yawa. Ina faɗan wani magana na ƙara faɗa. Wallahi matasa, idan ba ku yi hakki ba akan hakkin iyaye, Ka je ka nemi littafin Birrul Walidaini ka karanta ka ji. Idan Allah ya bar maka mahaifinka yana raye, Allah ya faɗaɗa maka, injiniya ne kai, ko kuma ɗan kasuwa ne kai, ko aikin gwamnati kake yi, wallahi Allah ya baka hanyar tafiya gidan aljanna. Amma yau matasa kun shagaltu, kun watsar da iyayenku. Kaga mutum ya kera gida kamar za ta yi magana a bakin hanya, amma ubansa yana ƙofar gidansu ba ko ƙofa babu. Ƙofa ba babu a ƙofar gidansu. Gida ne sai ya gina ta, ya kashe mata miliyan 15, ya ɗauki mata ya saka a ciki. Ubansa ƙofar gidan baban ko ƙofan kyaure a ƙofar gida babu. Yau fa an kai matakin da yaro zaka samu uba ya ɗauki nauyinsa, nursery ya biya mar kuɗin makaranta, primary ya biya masa kuɗin makaranta, secondary haka, university haka. Kai da ka samu wani uban kana service yana tambayan ka ya ake ciki ne, kuɗin na ɗan isan ka ka sayi abinci kuwa? Saboda ƙaunar da iyaye suke maka. Ka gama ka zo ka samu aiki, wai kana hawa motar naira miliyan 10, ubanka yana fama da tsohuwar mashin, jari mai kyau wai da shi, yana tangare ya tsakanin waje. Kai da mata ka je ka katange su, ka tara cikin gida ko ina wahalan da ya akan ka. Dan me yasa Allah madaukakin sarki yasa ya cikin hikimar sa yasa su haife mu? Me hikimar haifuwar mu? واخفض لهما جناح الذل من الرهبة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا إما يبلغن عندك الكبر أو كلاهما أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Wallahi ina raina lissafin matasa da yawa a yau. Kana da digiri amma na banza, ka yi masters amma na shirme, kana da PhD amma na shirme. Mahaifinka, mahaifiyarka cikin wahala, motar miliyan 10 kake hawa, babanka yana fama da tsohuwar jincan ƙarfe, yana fama da kansa. Kana hawa motar miliyan 15, amma mahaifinka jarin miliyan 3 ba ka iya ɗauka ka bashi ba. Motar banza ba ka sai da ita ba. Da wannan kake fatan ka tafi aljanna cikin sauƙi? Ka tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ne fa cikin sahabban annabi ya zo ya samu annabi yake cewa, na zo ne ya Rasulullah, zan tafi jihadi. Yace masa, kaifa tarakta ummak, ya kabar mahaifiyarka? Yace taraktu ha tabki, na bata tana ta kuka, na ce ni jihadi zan yi na fito. Manzo Allah ya ce, koma, yadda ka sa ta kuka ka sa ta dariya. Saboda hakkin iyaye, in aka je jihadin nan da shi akwai matsala in baka sani ba. Manzo Allah ya maida shi ya koma ya ce kyautata wa iyayensa. Addu'a ne fa manzon Allah ya daura kafansa ɗaya akan mimbari ya ce amin. Sabai ya sake daura ya ce amin. Sabai suka ce, ya Rasulullah, mun ji ka ce amin amin. Ya ce rakima anfun summa rakima anfun, Allah ka turmusa hancinsa a wuta, Allah ka turmusa hancinsa a wuta. Ya ce waye ne? Ya ce wanda ya tarar da iyayensa guda biyu daga cikinsu suna raye amma bai aikin da zai je aljanna a tsakaninsu ba. Kana hawa mota, kana gurza motar miliyan 10, mahaifinka jarin miliyan 1 ba za ka yi ɗauka ka bashi ba. Tir kayi asara wallahi. Yawa, saboda haka ya kamata ku koma, ya kamata ku sani za a zo ne ana neman taimakon masallaci. Kaga yaro matashi a cikin anguwa, irin sabbin anguwan da za a zo ana maganar fentin masallaci, yanzu Ramadana ya zo. Kai, subhanallah mala, wallahi wallahi matasa mu ba su da lissafi mala, san ba su da lissafi wallahi mala. Fentin masallaci za a zo za a yi, mutum zai iya cire naira 300,000 ya bayar akan ayi renovating din masallaci. Na rantsi maka da Allah, idan ka ga mahaifinsa a ƙofar gidansu, wallahi sai ka kama baki. Wannan fa laisar khabaru kal mu'ayana, wannan abun fa ya faru kwanan nan nake gaya muku, kwanan nan ya faru. Wani matashi da cikin irin matasa ɗin nan, tsofin yan crypto wanda suka samu kuɗi a crypto ɗin nan, ya tara miliyoyin kuɗi. An zo ana neman taimako a masallaci, shi kadai ya ba da kuɗi a renovating din masallacin. Kuma da yake Allah ya jarabce mu da miyagun malamai, su fa idan suna ga irin wannan, in dai account ɗinsu zai cika, to ko ka nemi aljanna ko ka je wuta, wanda su ba ke son su ba ne. Su dai ya za a yi ya shiga su kawai, ulama'u capacity, ulama'u tumbuna, aikin su kenan shine su haka suke. Yawa, bawan Allah nan ya zo ya ba da kuɗi kusan 300,000 da wani abu a renovating da masallaci, amma ya kasa renovating ɗin gidansu. Gidansu ya kasa renovating ɗin gidan. Ina ci gaba yake? Ina ci gaba yake? Shin dan Allah, idan masallaci ta shekara 20 ba a mata fenti ba, akwai matsala ne?
Shin tukunna kawa da kyalli wa masallaci sunnan annabi ne? Manzo Allah ba cewa ma umirtu bi tasyid bil masajid ba? Ba za a ce ba abun umarni in dinga ƙawata masallaci da gwalagwalai da zinare ba? Yanzu kai sallah a masallaci mai tsohon fenti, Allah ba zai karɓa ba? Ko sunna ne aka ce dole in Ramadana ya zo dole sai an yi fentin masallaci? Waye kawo wannan sunna? Waye kawo? Ha, to amma ga aulawiyat nan ba za a gwada wa matasan ba. Saboda matasa, ku ji tsoron Allah, ku koma ku je ku riƙe iyayenku. Kana da jarin da ya kai ma naira miliyan 50, me ya laifi a ciki idan ka cire mahaifinka ka ɗaura shi? A da Allah madaukakin sarki ya masa arziki, ya zo ya samu karyewa. Lokacin da yake da arzikin nan ya riƙe ka, ya tallafa maka, ya riƙe mahaifiyarka, duk abin da zai sa ku kuka ya tare. Yanzu shi gashi na cikin kuka, kai ba za ka iya tare masa ba. Rayuwa ta yi albarka kenan. Wallahi wannan muguwar ɗabi'a ce wacce da yawa daga cikin matasan wallahi suna da ita. Suna ka ina ba ku shawari, ku guji, ku guji, wallahi tallahi ku